Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau mun zo da sirrin farin jini. Farin jini ke so ki yi ko farin jini kake so ka yi, a harkar kasuwanci ne, a harkar zamantakewa ne na a tsakaninki da kishiyoyin kike so ki zama kina da farin jini, ko a cikin su ne ko a wajen mijinki ne. Farin jini ke so ki yi ki samu mijin aure, a budurwa kike. Farin jini ke so ki yi ki samu mijin aure, bazawara kike. Farin jini kake so ka yi ka samu matar aure. To dai da irin wannan matsaloli da irin waɗannan dai a niyoyi da mutum yake da su, to insha Allah ga wata dama da muka kawo muku babba wadda za ku iya amfani da ita domin Allah ya magance muku irin wannan matsalolin. Allah ya sa mutum farin jini da kyan fuska da dai irin waɗannan abubuwa haka. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye.
Amma kafin mu je gundarin bidiyon, a kwanakin baya akwai wani postin da muka taɓa yi kan cewa shin kuna so mu ci gaba da kawo bayanai ne akan magunguna ko kuma kuna so mu dinga haɗa muku da shirye-shirye? Amma mafi akasarin amsoshin da muka fi samu daga gare ku su ne kun fi so mu ci gaba da kawo bayanai akan magunguna, sannan mu dinga kawo shirye-shirye na faɗakarwa da ilmantarwa waɗanda suka haɗa da zamantakewa na iyali ne, tarbiyyar yara, zamantakewa na miji da mata, zamantakewa tsakanin kishiya da kishiya, da dai wasu abubuwa waɗanda za ku amfana da su baki ɗaya. To albishirin ku, kwantar da hankalinku, domin kuwa yanzu mun buɗe muku sababbin channel guda biyu, wanda channel ta farko channel ce wadda za mu ke kawo muku bayanai akan magunguna, amma saɓanin yadda muke kawo muku a wannan channel tamu mai suna Mu Gyara Mata. Dalilin mu ko na fara haka shine ita wannan sabuwar channel din za mu dinga kawo muku bidiyoyi ne akan yadda ake haɗa magunguna a aikace, saɓanin yadda muke kawo muku a wannan channel wanda iya bayani muke yi. Sai channel ta biyu wadda ita kuma za mu dinga kawo muku bidiyoyi ne akan shirye-shirye wanda suka ƙunshi zamantakewa ta iyali, tsakanin miji da mata ne, tsakanin kishiya da kishiya, tarbiyyar iyali, bidiyoyi na faɗakarwa da ilmantarwa kamar dai yadda kuka buƙata. Saboda haka yadda za mu fahimci kuna goyon bayan waɗannan sababbin tsarika da muke shirin kawo muku. Yanzu haka na san kana, kina ko kuna kallon wannan bidiyo ne a wannan tasha tamu mai suna Mu Gyara Mata. Saboda haka ka danna, ki danna ko ku danna kan sunan wannan channel din tamu mai suna Mu Gyara Mata, wanda kana dannawa zai buɗe maka wata fuska kamar haka. Sai ku dan janyo screen din wayar ku kamar yadda kuke gani, inda nan take za ku yi arba da waɗannan channel din kamar yadda kuke gani. Wannan channel ta farko da kuke gani mai suna Kazimiya Herbal Medicines ita ce channel ta farko wadda za mu dinga kawo muku bidiyoyi akan yadda ake haɗa magunguna amma a aikace. Sai kuma wannan channel ta biyu mai suna Mu Gyara Movies, wanda a cikin ta ne za mu dinga kawo muku shirye-shirye kamar yadda kuka buƙata. Sai kuma waɗannan channel din na ƙasa waɗanda su ma channel ne masu muhimmanci wanda za ku iya amfanuwa da ayyukan da suke cikin. Saboda haka da mun nuna goyon bayan ku, sai ku danna musu alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin ayyuka.
To insha Allah, kamar yadda muke magana, wannan bidiyo za mu yi shi ne akan farin jini. Shine muka bada misali mijin aure kike nema, budurwa ce ke, mijin aure kike nema, bazawara ce ke, maybe matsalolinki ko na iska ne, tunda akwai waɗanda idan misali iska tana tare da su, su sai zama na sun kasa samun tsayayyen miji. Da wannan ya zo an fara magana ya tafi, da wancan ya zo an fara magana ya tafi. To ga wasu su ma za su iya amfani da wannan dama ce a gare ku. Ko kuma wadda misali ita bazawara ce tana so ta yi auren amma kuma ba mijin saboda yanayi na rayuwa ko yanayi na muhallin da take. To insha Allah duk za ku iya amfani da wannan sirrin, wanda in namiji ne ma yake so ya aiki, yake so ya zama yana da farin jini a cikin al'umma ne, a harkar kasuwancin shi ne, a harkar wasu abubuwa da nashi na yau da kullum yake so ya zama yana da farin jini. To insha Allah ga wannan dama za ku yi amfani da wannan. Wannan kuma ba wai wani magani za mu kawo mu ce a nemo kaza, a haɗa kaza, a yi kaza da shi, a yi kaza ba. A'a, mun kawo wani sirri ne na sunayen Allah. Sirri ne na sunayen Allah, tunda dai mun san ba abun da ya gagara Allah. To mun kawo sirri na sunayen Allah wanda mutum zai zauna ya roki Ubangiji da niyyar cewa ya roki Ubangiji ne akan cewa yana so ya zama an sa farin jini da hasken fuska, ya zama na mutane suna son shi, kuma a duk inda ya shiga zai haba-haba da mutane. To insha Allah ga yanda zai amfani da wannan sirrin. Akwai sunayen Allah, akwai Allahu, akwai Almusawwiru, akwai Almaliku. Allahu, Almusawwiru, Almaliku. Allahu, Almusawwiru, Almaliku. Allahu, Almusawwiru, Almaliku. Mutum zai iya misali lokacin da mutum ya yi sallar asuba sai ya samu ya zauna In yi zikirorin shi ya gama abin da zai, sai ya zauna sai ya wannan zikirin. Sallar azahar ne sai mutum zai iya yi, sallar la'asar ne mutum zai iya yi, sallar magariba ne. Kar ma mutum ya ce wai a ai ba lokaci da mutum zai zauna, tunda dai an san sallah farilla ce, dole ne mutum zai yi. Kuma idan misali ka yi sallar azahar baka da lokaci, to bai bi lokacin inda kai sallar asuba za ka iya samun ɗan minti 10, ko lokacin da kai sallar magariba za ka iya samun minti 10, ko lokacin da kai sallar isha'i za ka iya samun minti 10. Mutum zai iya zauna ya yi wannan zikirin. Yadda kuwa za a yi shine, mutum idan ya zai yi wannan zikirin, idan mutum ya samu lokacin da zai yi, zai salatin annabi kafin ya fara shi wannan zikiri. Idan mutum ya salatin annabi sai karanta waɗannan sunayen Allah: Allahu, Almusawwiru, Almaliku. Ya yi kafa 111, 111, 111. Mutum zai yi Allahu, Almusawwiru, Almaliku. Ga har na haddace ma Allahu, Almusawwiru, Almaliku. Mutum zai yi shi kafa 111. Idan mutum ya kafa 111, so zai yi kafin zai salata annabi kafin ya fara wannan zikiri. Sannan kuma bayan kan ya kammala ma zai yi wannan. Idan yi wannan sai ya roki Allah, Allah ka sa na kasance mai farin jini a cikin al'umma. Mutum da ya san sigogin da yake roƙon Allah bukatun shi ya biya masa, to sai mutum ya yi. Ba wai na ce mutum ba, mata musamman ma ni dan mata na kawo wannan, saboda kamar mun buɗe wannan tasha ne domin su, domin ya zama da suna amfanuwa, sun gyara wasu abubuwa nasu da kansu. So mutum za ki iya yin wannan, zai zama da za ki iya keke yin wannan, kike yin wannan. To idan Allah za ki ga kin kasance mai farin jini, mutane kowa yana haba haba da ke, kuma za ki ga kina da hasken fuska, duk inda kika je ana son ki. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu ta Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.